Yanzu da za ka ɗauke ni ka kai ni wata jami'a, ka ce duk wata za a ban miliyan 1 karantar, sai in ce ba zan yi ba, ba zan yi ba. Amma kuma yanzu kana ji, za mu fara diploma, to zan karantar akalla faculties guda hudu ko kuma departments guda hudu. Zan karanta a kulliyatu shari'a, Islamic law, zan karantar da Addirasatul Islamiyya na Larabci, zan karantar da Islamic studies na Turanci, zan karantar da 'yan bangaren computer engineering, zan karantar da bangaren 'yan mass communication, 'yan jarida. Duk zan karantar a waɗannan department ne. To kaga a nan, to da'awa ta ce ƙarshe a wata bai wuce a bani 30,000 ko 20 ba, yayi, tun da me zan yi promoting manufata ne. Amma yanzu da za a ce a ɗauke ni a ABU, ba zan yadda ba. Ba yadda ba a yi markabu ba, a ɗan bani ko 'yan aji ɗaya ko 'yan aji biyu rinka karantar da su, na ce a ka buga aka buga, na ce a with due respect, amma ba zan yi ba. Amma kuma nan zan karantar da, saboda nan zan karantar da da'awa ta ce. Ta iya ka ce ai can ma da sai in yi da'awa, a'a, can rikici za a yi. Saboda ni duk inda ba zan faɗa aƙida ta 100% ban ƙi a caza kai ba, amma kuma daga baya a ce a zo ana querying ɗina dan me? Saboda haka kawai a nan dai kuma nan abin da muka ka'idanta, ko mass communication ka zo za mu karantar da kai, sai mun koya maka aƙida. Duk darussanmu duka za mu fara da medical lab tech, za mu fara da aikin nursing, aikin jarida. Kaga wannan karatuttukan boko ne ko? Amma sai mun sa da Qur'ani da hadisi da fiqh da tauhidi, duk sai mun sa a ciki, sai mun koya maka. Shine kwanaki da nake gaya muku, wasu da suka zo muka yi taro, da na faɗa wa shugaban wata makaranta haka, sai ce wallahi a nan kudancin Zaria arna suna nan sun kafa irinta a cikin wata coci, kuma kullum sai an sa Bible studies, amma yaran sun je a koya musu aikin nasu ne, amma kullum sai an koyar. Ya ce akwai sanda suka kai ɗalibansu su yi jarabawa a wurin, aka ce musu ba za su ɗibi ruwan coci su yi alwala da shi ba, amma kuma cikin makaranta aka kai su. To ba za su ɗibi ruwan makarantar su yi alwala da shi ba saboda su musulmi ne. To mu musulmi muka zo za mu buɗe, kullum sai a zo a ce za a firgita mu. Wani shaidani ya zo da gangame man tabaran shi na 'yan wuta, ya ce wai shi ne education officer, ko uban waye naɗa shi oho. Ina fata an gane. Ko da haka ku daina tsoron kowa wallahi. Criminals suna operation a ƙasar, criminals. Sai ku da kuke son ku kawo wa ƙasa alheri da ci gaba, sai a yi tarazana ku, a yi tarazana ku, ce za ku iya yin kaza, ba za ku iya yi ba. Criminals, Kiristocin Najeriya criminals ne, 'yan ta'adda ne, amma duk abin da suka ga dama gashi nan yi suke yi. Amma ku da kun zo za ku kafa asibitin, za ku kafa kemis in za ku kafa, sai a yi ta gaya muku ka'idoji, a yi ta firgita ku. Sai ga wani shegen Inyamuri ya je ƙauye ya duk wata za a ban miliyan 1 karantar, sai in ce ba zan yi ba, zan yi ba. Amma kuma yanzu kana ji, za mu fara diploma, to zan karantar akalla faculties guda hudu ko kuma departments guda hudu. Zan karanta a kulliyatu shari'a, Islamic law, zan karantar da Addirasatul Islamiyya na Larabci, zan karantar da Islamic studies na Turanci, zan karantar da 'yan bangaren computer engineering, zan karantar da bangaren 'yan mass communication, 'yan jarida. Duk zan karantar a waɗannan department ne. To kaga a nan, to da'awa ta ce ƙarshe a wata bai wuce a bani 30,000 ko 20 ba, yayi, tun da me zan yi promoting manufata ne. Amma yanzu da za a ce a ɗauke ni a ABU, ba zan yadda ba. Ba yadda ba a yi markabu ba, a ɗan bani ko 'yan aji ɗaya ko 'yan aji biyu rinka karantar da su, na ce a ka buga aka buga, na ce a with due respect, amma ba zan yi ba. Amma kuma nan zan karantar da, saboda nan zan karantar da da'awa ta ce. Ta iya ka ce ai can ma da sai in yi da'awa, a'a, can rikici za a yi. Saboda ni duk inda ba zan faɗa aƙida ta 100% ban ƙi a caza kai ba, amma kuma daga baya a ce a zo ana querying ɗina dan me? Saboda haka kawai a nan dai kuma nan abin da muka ka'idanta, ko mass communication ka zo za mu karantar da kai, sai mun koya maka aƙida. Duk darussanmu duka za mu fara da medical lab tech, za mu fara da aikin nursing, aikin jarida. Kaga wannan karatuttukan boko ne ko?
Amma sai mun sa da Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da tauhidi, duk sai mun sa a ciki, sai mun koya maka. Shine kwanaki da nake gaya muku, wasu da suka zo muka yi taro, da na faɗa wa shugaban wata makaranta haka, sai ce wallahi a nan kudancin Zaria arna suna nan sun kafa irinta a cikin wata coci, kuma kullum sai an sa Bible studies, amma yaran sun je a koya musu aikin nasu ne, amma kullum sai an koyar. Ya ce akwai sanda suka kai ɗalibansu su yi jarabawa a wurin, aka ce musu ba za su ɗibi ruwan coci su yi alwala da shi ba, amma kuma cikin makaranta aka kai su. To ba za su ɗibi ruwan makarantar su yi alwala da shi ba saboda su musulmi ne. To mu musulmi muka zo za mu buɗe, kullum sai a zo a ce za a firgita mu. Wani shaidani ya zo da gangame man tabaran shi na 'yan wuta, ya ce wai shi ne education officer, ko uban waye naɗa shi oho. Ina fata an gane. Ko da haka ku daina tsoron kowa wallahi. Criminals suna operation a ƙasar, criminals. Sai ku da kuke son ku kawo wa ƙasa alheri da ci gaba, sai a yi tarazana ku, a yi tarazana ku, ce za ku iya yin kaza, ba za ku iya yi ba. Criminals, Kiristocin Najeriya criminals ne, 'yan ta'adda ne, amma duk abin da suka ga dama gashi nan yi suke yi. Amma ku da kun zo za ku kafa asibitin, za ku kafa kemis, in za ku kafa, sai a yi ta gaya muku ka'idoji, a yi ta firgita ku. Sai ga wani shegen inyamuri ya je ƙauye ya